Amfane mu da abin da muka ji.
Amin.
Allah kuma ya ƙara mana hasken makaranta.
Amin alaikum.
Su shehi kuma da wannan abu alkhairin ya zamo daga gare su ne, to Allah ya saka musu da To kuma an sha karatu.
Amin.
An zo wani babi mai girma wanda yake nuni a bisa ɗaya daga cikin manyan darajoji na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar abin da na zo na tarar daga ƙarshe na wannan da yake nuni cewa malam da ya magana akan a yakadu zai tuha yubi'u ɗin nan ko takadu nubuwatin Muhammadin an tazhara ko suna cewa ya kusata hasken annabtan manzon Allah ma ya bayyana tun a lokacin Annabi Ibrahim.
Gaskiya ne.
To yana daga cikin manya-manyan mu'jizozin Annabi sallallahu alaihi wasallama da suke cewa iya kallonsa kawai in kai ya isa ka gane waye shi, ba sai an nuna maka wata mu'jiza ba, ba sai an nuna maka wata aya ba. A iyaka ɗabi'u da halitta da halaye, iya wa'annan kawai sun isa su gaya maka wane ne shi. Shine maganar da Abdullahi bin Rawahan yake faɗa: law lam takun fihi ayatun muhakkamatun lakana manziruhu yambika an kabari. Kamar yadda Aliyu Wafashi ma yake cewa laura wannan laura anna marudu Nura jamalihi fi menene abadal jalila ma alkalila wa ma anat ko
Ƙwarai kuwa.
Aw laura an shaytanu dal'at wajhihi fi wajhi adama kana awwalu man sajad.
Wannan gaskiya ne.
Yace lakinna Nura jamalillahi jalla fala yura illa bi tasdiqin min Allah samad ko kuma bi tawfiqin min Allah samad.
Wannan Gaskiya ne.
Yake cewa da a ce shedan ya ga hasken manzon Allah a goshin Annabi Adamu kamar yadda mala'iku suka gani, ko kamar yadda mala'iku suka gani, shine Shehu Ibrahim yake cewa salli ala man basarat a amlaku, salli ala man sajadat li nurihi iz basarat amlaku rabbin uhkimat ayatuhu fil azali. Allah kai salati ga annabin da mala'iku da suka ga haskensa sai suka yi sujjada ga Annabi Adamu. Hasken manzon Allah da suka gani shi yasa suka yi wa Annabi Adamu sujjada, kamar yadda Fakhruddin Razi ya faɗa a tafsirinsa. To sai ya ce da a ce shedan shi ma ya ga wannan hasken a fuskan manzon Allah, ya ce to lakana awwal man sajada, da ya zamo shi ne farkon wanda zai fara sujjada.
Allah.
Ya ce au laura anna maruda dal'at wajhihi abadal jalila ma alkalila wa ma'ana. Da a ce Namarudu ya ga hasken manzon Allah a fuskar Annabi Ibrahim, to shi ma da ya bauta wa Ubangiji aljalilu, da bai yi tsaurin kai ba. Sai ce lakin jamalallahi jalla fala yura. Sai dai daman jamala, hasken jamala ta Allah ba a ganinsa illa bi tawfiqin min Allah sama, sai da dacewa ta Ubangiji, sai Allah ya so ka gani sannan za ka gani. Shine wasu suke cewa wai manzan Allah ya ce duk wanda ya gan shi zai shiga aljanna. Sai aka ce to ai ga Abu Lahab ga Abu Jahil sun gan shi amma kuma sun shiga wuta. To sai aka ce to suwa suka gani? Su sun ga Muhammadu dan Abdullahi suka gani, wannan ɗan nan nasu wanda suka ƙi imani da shi. Shi kuma ana maganar wanda ya ga Muhammadun Rasulullahi To wannan shine bambanci.
Sallallahu alaihi.
Idan Muhammadun Rasulullahi ka gani sai ka shiga aljanna, amma in ka ga Muhammadu dan Abdullahi shikenan. To shine to iyaka ganin manzon Allah in ka gan shi ya isa ka gane waye shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai wanda ya gan shi ko ya burkice saboda kwarjini da haiba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa nutsu, ni ba sarki ba ne ba kuma ba kangararre ba ne ba, ba jabbari ba ne, hakika ni dan wata mata ne daga Qurayshawa, dan ya kwantar mai da hankalinsa. To ka gani, to ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai iya tabbatar ma da cewa shi annabin Allah ne, amma sai in Allah ya so ka da rahama.
Gaskiya ne.
Shi yasa ran da aka haife shi, Abdulmutallib yana ɗaukansa sai ya ce Sai ya kunu li ibni hadha sha'anun azim. Wallahi wani abu mai girma zai bayyana ga wannan ɗan, zai kasance ga wannan ɗan. A wannan lokacin aka kimsa masa, ya ce, aka ce ma sammaita waladaka? Yace sammaitu Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Me ka ambata, me ka sa wa ɗan naka? Yace Muhammadu na sa masa. Sai aka ce lima sammaitahu bi ismin lam yakun min ajdadi, saboda me zaka sa masa sunan da babu shi a cikin kakanninka? Sai ya ce arju an yahmaduhu Ahlus samawati wal ard, ina ƙaunar halittun sammai da na ƙasai sai sun gode masa, shi yasa na sa masa Muhammadu.
Sallallahu.
Shi ne Shehu Ibrahim ya ce ahlan bishari sunni Muhammadin kai rasmi, ya ce ramzan li ma'anar ismi ce min jaddi, yake cewa Allah kai salati ga wannan wanda aka ambata da Muhammadu. Yace wannan ramzin ishara ta wannan sunan, ya ce to min jaddihi, daga kakansa ne, saboda me? Liyanjali, dan ya zamanto ya bayyana ko kuma ya girmama, bihamdi awwalina, da godiyar halittun farko, lahu gare shi, wa akirina, da godiyar halittun ƙarshe, lahu gare shi. Sai ce fakana za ya ƙina, sai kuma hakan ya kasance a yaƙinance, min alkarim al, daga wannan annabi mai girma abun bayyana. Saboda haka Allah ya ƙara mana hasken soyayyar manzon Allah, Allah ya bar mu da annabi, Allah kuma ya bar mu nasa ala kulli halin, Allah ya riko da hannayenmu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.